Kar ka fara kasuwanci har sai ka san wayannan abubuwa guda biyar da zan faɗa. Na farko shine, idan ba ka da kuɗi, kar ka fara kasuwanci. Idan har ka san ba ka da kuɗi, kar ka fara kasuwanci. Saboda me? Saboda ba a taɓa kuɗin kasuwanci idan har ana so kasuwanci ya ci gaba. Kuma kai ɗin nan kana buƙatar ka ci, kana buƙatar ka sha, kana buƙatar ka sa sutura, kana buƙatar ka taimaki 'yan uwanka. So kasuwancin yaushe ka fara shi, yaushe ka ci riba, yaushe kuma ka ci abinci, ka sa sutura, kai abubuwan da za ka yi, kuma kasuwancin ya ci gaba ya ƙarfi? To kaga menene ya kamace ka a yanzu idan har ka san baka da kuɗi, baka da jari? Shine ka fara aiki, job kenan a Turanci. Ka samu aikin da za ka fara yi, sannan kasuwancin daga baya ka fara shi. Amma idan har ka tabbata baka da kasuwanci ba, baka da kuɗi, to kar ka fara business. Na biyu kuma, kar ka fara kasuwanci idan har baka san wannan kasuwancin da zaka fara ba. Kar zama da cewa baka da ilimi komi akan kasuwanci, kiwo na kiwon kaji. Yau rana ɗaya kawai ka samu miliyan 5 ɗinka, ka ce za ka sa miliyan 5 a kiwon kaji. A'a, idan ka sa za ka yi kuka. Yawwa, ya kamata a ce duk business ɗin da za ka yi ko kasuwancin da za ka fara, ya zama na cewa ka san wannan kasuwancin da za ka fara, ka iya shi, in so samu ma a ce ka ƙware shi, ka san ribansa, ka san faɗuwansa, ka san ƙalubalensa, kuma ka san me za ka tunkara. To wannan zai baka dama ka yi decision mai kyau. Wannan zai baka dama ka yi wannan, ka yi abin da ya kamata a wannan kasuwancin. Amma idan har baka san kasuwanci ba, ko da ana cin riba a cikin shi, to tabbas akwai yiwuwan za ka iya samun ƙalubale mai ƙarfin da ba za ka iya jurewa ba. Wannan shine abu na biyu wanda ya kamata ka kula da shi, wanda ya kamata ka kalle shi da kyau. In dai har baka san kasuwanci ba, to kar ka shige shi. In kuma ka nace sai ka yi, to ka bada lokaci ka koye shi ko ka fahimce shi kafin ka fara. Na uku shine, kar ka fara kasuwanci idan har baka da juriya da jarumta, sannan kuma baka da kuma haƙuri wanda zaka jajirce wurin ganin cewa business ɗinka ya ci gaba. Ka sani cewa kasuwanci ba na masu bacci ba ne. Kasuwanci na masu ɓata dare ne zuwa 3 na dare suna aiki. Kasuwanci na masu tashi ne su sallan dare awa 2, awa 3. Kasuwanci na masu fita ne da sassafe. Kasuwanci na masu tuɓa riga ne su duk abin da za su yi wurin ganin cewa kasuwancinsu ya ci gaba. Babu yadda za a yi kana kwance ka ce kasuwancinka zai ci gaba. Babu yadda za a yi kana zaune wani kuma ya tashi ya miƙe ka ce kuma za ka haɗa kanka da shi. Ba zai yiwu ba. Dole in za ka nema, to ka nema da gaske. Idan har ka san baka da wannan juriyan, baka da wannan jarumtan, baka da wannan zuciyan, baka da wannan fushin ka ga abinka ya bunƙasa ya ci gaba, to kar ma ka fara. Saboda in ma ka fara ɗin, to za ka zamo a can ƙasa ne. In ma ba a yi sa'a ba, ya zamana ana yi babu kai. So wannan wani mataki ne wanda ya kamata a ce duk wani wanda zai fara kasuwanci ya ɗauka. Na farko, ya zamana kana da ƙarfi a ƙwaƙwalwanka, kana da ƙarfi a tunaninka, kana da ƙarfi a iliminka, kana da ƙarfi a jikinka, kana da ƙarfi a zuciyanka, ta yadda idan miliyan 20 ka mallaka, kai asarar miliyan 19, za ka iya jurewa kuma ka ƙara maimaita kasuwancinka. Ta yadda idan wani ya wulaƙanta ka, za ka iya jurewa ka yi haƙuri. Ta yadda idan wani ma ya kama ka da dambe, za ku iya dakuwa kuma ka ci uban shi, astaghfirullah. So wannan shi ma wani abu ne wanda zai taimake ka a kasuwancinka. Ka dinga training a jikinka, ka dinga training ɗin kwakwalwanka wurin karatuttuka, ka dinga training ɗin zuciyanka wurin kwantar da ita, ba da haƙuri da waye, wurin kyautata mu'amala da mutane. Wannan abu ne da zai taimake ka a kasuwancinka, wanda kai karan kanka za ka fi jin daɗin cewa yes, ni ma fa wani mutum ne wanda ina gudanar da wani abin da gaskiya idan ba ni ɗin ba, babu wanda zai iya shi. So wannan wani mataki ne wanda ya kamata a ce kun ɗauka, wanda arewacin Najeriya mutanen da suke kasuwanci mafi akasari ba su damu da wannan fannin ba. Abu na huɗu kuma shine, kar ka fara business in dai har kana buƙatar lokaci. Yawwa, in lokaci kake so, ka je ka nemi aiki ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 4 ka tashi, ko ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 ka tashi. Amma ka sani, ɗan kasuwa kullum aiki yake yi. Bari in gaya maka, akwai ɗan kasuwan da yake sammako ya fita da sassafe. Idan ya fita da sassafe, ba zai dawo ba sai dare. Idan ya dawo da daddare, da daddaren nan kuma zai wani lissafin ne. Akwai kuma wanda kullum yana ofis ne. Kai, in ma'aikata ma kake da shi a kamfaninka, Kowa ya tafi, kai fa kana nan kana lissafi a gida aiki. Kana da freedom da za ka yi abin da kake so, amma fa a kasuwancinka baka da lokacin vacation, wato ka tafi kasan waje hutu, baka da lokacin ka je kaza, baka da lokacin kaza, baka da lokacin kaza. To idan har lokaci kake nema ko kana buƙatan hutu ne a rayuwanka, so kar fa ka fara kasuwanci. Yawwa, kasuwanci ba na masu hutu bane, kasuwanci na masu ƙoƙari ne, kasuwanci na masu sadaukarwa ne. Sai ka sadaukar da lokacinka. Hutun zai zo daga baya idan ka gama duk wannan wahalhalun. Yanzu idan kamfani ko kuma kasuwancin ka ya ƙarfi, akwai ranar da zaka zo ka kwanta, akwai ranar da zaka yi duk abin da ka ga dama. Amma zaka fara business, to kasancewa ba ka da lokaci. Amma kana tunanin zaka samu lokaci, to ba haka abin yake ba. In har ka fara, to za ka nemi lokacin nan ka rasa. So sai ka kula da wannan. Sai kuma abu na ƙarshe, kar ka fara business idan har baka san yadda zaka kyautata alaƙa ka da mutane ba. Yanzu kasuwanci ba akan wai kyan kayanka bane, saboda kusan kowane kamfani ya iya kaya. In waya ne zaka sayar, Samsung sun iya waya, Tecno sun iya waya, Infinix sun iya waya, iPhone sun iya waya, kowane kamfani sun iya waya. Amma menene yanzu kasuwancin da ya fi ci a duniya? Shine alaƙanka da mutane, mu'amalanka da mutane. Wani idan ka mai mu'amala mai kyau, zai ce in ba a wurinka zai ya siya kaya ba, ya fasa. Saboda me? Wannan mu'amalan da kake da shi. In barkwanci kake da shi ko dariya kake da shi, wani kana burge shi wannan abin, to dan wannan barkwanci da dariyan shi kuma zai ce in dai kaya ba kai ba, kai wai ba ku sani bane ma. Wani zai ce, kai, ni a wurin wani zan siya. Aka ce me yasa? Ya ce saboda akwai amana. To wannan amanan tana da amfani. Amma yanzu misali mutum ya zo siyan kaya wurinka, kana ciccin magani. In online ne, mutum ya maka DM, sai bayan kwana 4 za ka yi reply. Ko kuma mutum ka ce mashi wai kai, ni ba zan ma rage ba, kawai in ba za ka siya ba ka bar shi kawai. To ya za a yi mutum next time ya zo ya siya? Ya za a yi mutum ya turo maka wani ya siya a wurinka? A duk inda ya tsuguna sai ya ce wannan nan bai da kirki. In ragi ne ba za ka yi ba, sai ka gaya mai in a polite manner, ka gaya mai cikin nutsuwa da yadda ma ba zai jawo shi ba. Sai ka ce ranka shi daɗe, ayo irin wannan naku ne ai, dan ku ne ma na sauke farashin, amma farashin kama ai ya fi haka. So irin wa'annan akwai kalamai da dama wanda in kana karance karance da sauransu za ka iya ganewa. Amma in dai har ba za ka iya alakanta mu'amalanka da mutane, zamana alakanka da mutane yana da kyau ba, so kar ma ka fara business, saboda business ɗinka ma ba zai je ko ina ba.